A wannan bidiyon na yau, in kuna biye da ni, za ku ga yadda za ku yi siya data a 1.2 gig a ₦150 kacal ta cikin wayarku. Abin da muke so da ku kawai shine ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar nan ta subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa. A gurguje, a cikin wannan bidiyon na, idan kuna tare da ni, zan nuna muku yadda za ku siya wannan datar haka, wanda mutane na ji da dama suna ta fama da matsalar siyan data. To shine dalilin da yasa na gano mana wannan hanyar da za a dinga samun data 1.2 a ₦150, a kuma har tsawon wata ɗaya. In bata ƙare ba, za ka iya amfani da ita har tsawon wata ɗaya. Yanda za ku yi tsarin shine kawai abin da za ku danna wayannan lambobin ne kamar haka. Za ku danna *344*2# ga su kamar haka. Sai ka danna star. Amma da farko, kafin ka shiga tsarin, sai ka tabbatar ka sa layinka a MTN Pulse, saboda MTN Pulse ne kawai suke iya bada wannan damar, wanda kai ma yanzu haka in dai layin naka yana MTN Pulse, za ka iya yin wannan tsarin kuma za ka samu datar in Allah yadda. Kawai in ka sa wayannan lambobin da na rubuta kamar hakan kuna gani, sai ka danna hash. In ka danna hash, sai ka tafi a layin naka da ka san yana MTN Pulse, sai ka danna shi kamar haka. Network. Sorry, matsalar network ne. To gashi nan ka buɗe shi haka, in ka yi matsalar network, to zai buɗe maka waje kamar haka. Ina buɗe maka, sai ka danna wannan alamar buy data bundle ɗin nan, wani ɗin nan kenan. Daga zarar ya buɗe maka, za ka danna, gashi nan zai ƙara baka option, wanda gashi nan ina MTN Pulse, M Pulse ɗin nan kenan. Sai ka danna shi a can number 2 ɗin nan, za ka ga 1.2 30 days, sai ka danna haka. To kana danna, gashi nan, "You will be migrating to MTN Pulse plan to enjoy 1.2 MTN Pulse monthly plan valid for." To sai ka danna wannan one ɗin. Kana danna one ɗin, za su siyar maka da datar a kan ₦150. Gashi nan. Sai ka zo nan, aka ce maka, "Do you want to your 1 gig a 1.2 gig 30 days bundle to automatically renew?" Ma'ana suna nufin in suka sayar ma da wannan data, duk watan za su dinga maka renew. In ka sa 150, za su dinga ɗaukewa suna baka wannan datar. To kai tunda baka so sai sanda ka ga damar yi za ka yi, kawai a nan wajen sai ka danna 2 ɗin nan, za ka ga sun sayar maka da datar 1.2 gig a ₦150. Wanda yanzu haka saboda a ƙarancin kuɗi a wayata shi yasa, saboda bani da kuɗin da zan sayi datar, shi yasa gashi abin da suka rubuta min bani da isasshen kuɗi. Amma kai za ka sa 150 ɗinka kacal a cikin layinka, za su sayar ma kuma da wannan datar a 150 cikin sauƙi. Abin da muke so da kai kawai, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar nan ta subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ka dinga gani. Kuma dan Allah muna roƙonka ka danna mana alamar liking in dai bidiyon nan ya burge ka, saboda hakan ne kawai zai dinga ƙara mana ƙwarin gwiwa.